To fa, dare ya yi, na yi late recording. Baba Tchiani ya yi bayani Alassane Ouattara ya gudu ya je Faransa. Wallahi da gaske ne. Alaikum warahmatullah. Amma Baba Tchiani ya yi bayani Alassane Ouattara ya gudu ya tafi Faransa. Cikin labarun ƙasarmu na Nijar yau, sannan kuma da tabbaci na cewa Cote d'Ivoire tana kama ma 'yan ta'adda, wannan da gidan talabijin kin Burkina Faso. Da farko dai ziyaran Baba Tchiani a Algeria, mun gani ya zamna alhamdulillah da 'yan Nijar mazamnan ƙasar Algeria. To, a nan fatan da muke shine na cewa ambassador kin Nijar a Algeria, tunda shine bayani ya ce ya yi anime, shine ya tashi ya gabatar da wannan taro, da fatan da shi ambassador kin Nijar a Algeria da kuma 'yan Nijar kin da suka halarta a wannan taron, da fatan sun gaya ma gaskiyan General Tchiani halin 'yan Nijar a Algeria, halin wasu bunƙasa arziki da halin diplomasiya. Shugaban ƙasa ya sani, mun sauran sun sani, amma halin 'yan Nijar bayan Allah wanda suna nan dubunnai cikin Algeria ana cin zarafinsu ba dan wani laifi ba, kawai don cewa sun bar ƙasansu sun tafi ko karatu ko neman wani abu a Algeria. Da fatan wanda suka halarci wannan taron sun bayyana ma General Tchiani dalla-dallan duka matsalolin 'yan Nijar a Algeria, kuma da fatan za a ɗauki mataki da a girmama ɗan Nijar, a kare rayuwar ɗan Nijar a ƙasar Algeria. Sai Cote d'Ivoire, bayan bayanin General Tchiani da ya hito ya yi dalla-dalla, ya fito da dalilai duka na abubuwan da shugaban ƙasar Cote d'Ivoire ya yi, habba hamma da General Tchiani ya ba 'yan Cote d'Ivoire darasi da kanshi na wurare daban-daban wanda su kansu 'yan Cote d'Ivoire ba sani ba. Maimakon mu gani bayani ya hito daga hukumar Cote d'Ivoire ta ƙaryata zancen Baba Tchiani kamar yadda suka saba, suka kasa. Sai muka gani shugaban ƙasan Cote d'Ivoire ranar 14 nan ga wata na Fabrairu ya ɗauki jirgi da shi da madam kinshi sun gudu sun tafi Faransa don ɗaukar sabon umarni ko kuma don gudun kai ya ba da bayani. Har ma wai ba wannan ba, kasa zuwa ma ya yi taron Union Africaine da aka yi, tun da an yi taron shugabannin ƙasashe na Union Africaine daga ranar 14 zuwa ranar 15 ga wannan watan. Maimakon ya tafi taron Union Africaine, sai ya gudu ya tafi Faransa. Kudi ba da Allah, shugaban ƙasa kamar Cote d'Ivoire wanda tana da girma da wurinta a ECOWAS, a ce amma an yi taro a Union Africaine shugaban ƙasan bai tafi ba, lafiyan shi lau, maimakon ya tafi sai ya tafi Faransa, amma ya aika vice president kin shi ga wannan taron na Union Africaine. Yana kenan Alassane Ouattara yana jagorancin ƙasashen Afirka. A Burkina Faso kuma, zancen gyaran hanya. Mun gani wata hanya da suke yi tsakanin Wagadugu da wani gari da ake kiran shi Bobo-Dioulasso, wanda tsawon hanyar nan kilomitar 332. Hanyar nan kamar yadda kuka gani nan sun gama share ta, kamar kenan an hidda duka wasu itace da duwatsu, an buɗe hilin da za a yi ginin ta. Tsawon hanyar nan kilo 332, faɗinta faɗin metir 100 gare ta. Kenan ta yi hanya ce za a yi mata voie voie guda uku, aller kin kawai ya ɗauki motoci uku ko huɗu, retour kin ma ya ɗauki motoci uku ko huɗu. Alhamdulillah, kenan ga sunan na cewa su aiki ba su san wasa ba. Burkina Faso hanyoyi ne yanzu suka ce za su riƙa yi na zamani wanda za su kare lahiyar ɗan adam kuma su sauƙaƙa ma 'yan ƙasa shiga da ita, har ma hanyoyi wanda za su ƙara sauƙaƙa ma sojawa gudu nan da nan da kare duka wani hari da ake yi. Zancen kuma hare-haren Burkina Faso da RTB, gidan talabijin kin Burkina Faso, ya hiddo bayanin aikin sojawan Burkina Faso a wani juz'i mai mahimmanci da ya kamata gaskiya mu sani. A cikin wannan bidiyon, 'yan ta'adda ne wanda sojawa sun bi su a cikin frontier tsakanin Burkina Faso da Cote d'Ivoire. Sojawan nan da suka bi 'yan ta'addan nan, sai 'yan ta'adda suka gudu. Suna ratsawa, suna ƙetarawa frontier kin iyakan Cote d'Ivoire, da su 'yan ta'addan suka tabbatar da cewa suna cikin frontier kin Cote d'Ivoire ne, kamar yadda kuke gani, sai ma suka daina gudun, sai suka zamna, sai suka fara tafiyansu a ƙafa don su tabbatar ma sojan Burkina kamar cewa su yanzu 'yan ta'adda a Cote d'Ivoire a hankalin su kwance yake, ana tsare su. Shine har cikin rahoton da Faransai shi ɗan jaridan ya ce ga sunan kenan suna ma sojan Burkina Faso suna ba su alama na cewa kun yi kaɗan ku taɓa mu, tunda yanzu muna cikin gida ne. Ya ce wani abu wanda yake nuna matsalolin duka namu na Afirka. Gashi nan a tele tabbaci, gashi nan a bidiyo da recording tabbaci, dalilai wanda suke ƙara tabbatar da maganar General Tchiani na cewa ƙasar Cote d'Ivoire ita take kare 'yan ta'adda kuma ita take turo su don su riƙa ɓata mana ƙasashenmu. Ƙarshen labarinmu kenan insha Allah.
Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.